Daɗin kowa wasa farin girki. Khedira zai zama mataimakin Mourinho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Cucurella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa Madrid. Ruben Amorim yana kan gaba wajen zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Gvardiol zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Achraf Hakimi ya kasance na farko a Afirka ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya. Kai Havertz ne gwarzon ɗan wasan yau a gasar cin kofin duniya wa German sun kafa tarihi karon farko. Daga 2006 zuwa yanzu, Netherlands suna da wani tarihi a gasar cin kofin duniya. Germany ce tawagar ƙasa ta farko a gasar cin kofin duniya ta kafa wani tarihi. 'Yan wasan Portugal sun samu abin sawa a hannu a gasar cin kofin duniya. Sunan wani matashin ɗan wasan ƙasar Morocco ya yi shura a gasar cin kofin duniya. Free Data App wata manhaja ce wanda suke sai da 1 gigabyte akan 250 kacal, sannan kuma su siyar ma da 5 gigabyte akan 1300 na tsawon kwana 14. Don haka ku garzaya Play Store ku rubuta Free Data App domin sauke wannan application. Sannan ku yi amfani da link da na sa muku a comment section ko kuma a description idan daga YouTube ne domin sauke wannan application. Idan kana amfani da iPhone, akwai link na website wanda za ka je ka yi amfani da wannan software domin siyan data akan 250, 1 gigabyte. So daga yadda ta kaya daga gasar cin kofin duniya yau, German sai ta doke Curaçao da ci 7-1. Kuma German ta kasance ƙungiya ɗaya tilo wadda ta samar da ƙwallo bakwai ko sama da haka a gasar cin kofin duniya su uku. Sai ya kasance a cikin wannan ƙarni da muke ciki, so biyar kacal aka taɓa doke ƙungiyoyi da ci bakwai ko sama da haka a gasar cin kofin duniya. Sannan gabaki ɗaya daga cikin guda biyar ɗin, guda uku du German ce ta yi, ta yi hakan wa Saudi Arabia, sannan ta yi hakan wa Brazil, sannan kuma wannan lokacin ta yi wa Curaçao. Zai kasance abin duba idan Kai Havertz ya samar da ƙwallo a wasan yau, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke nuna tasiri a manyan wasanni. Sannan wa ɗan wasa Jamal Musiala ya samar da ƙwallonsa ta farko a gasar cin kofin duniya wa tawagar ƙasar Jamus. Shi ko Achraf Hakimi ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya kasancewa ɗan wasan Afirka na farko wanda ya fafata a wasanni guda 11 na World Cup. Wannan zai kasance abin duba da irin kyakkyawar rawar da Morocco take taka. Ba mamaki a wannan shekarar Morocco ka iya yin abin ku zo mu gani kamar yadda ta yi a wancan lokacin na 2022 World Cup kenan. Daga BBC Sport, a hukumance an tabbatar da cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya za ta biya Umar, ɗan asalin ƙasar Somaliya, alƙalin wasan da ya kasance an hana shiga Amurka, albashinsa na busa wasan da zai yi na gasar cin kofin duniya complete. Duk da cewa alƙalin wasan bai samu damar halartar gasar ba, amma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta amince za ta biya sa albashinsa complete ba tare da an rage masa wani abin ba. Tarihin Netherlands a gasar cin kofin duniya zuwa wannan lokacin, tun daga World Cup 2006 zuwa wannan lokacin, rabon da a ce Netherlands an doke su a cikin minti 90 na wasa, sai dai ya kasance idan ta tafi ga penalty, amma Netherlands tana riƙe unbeaten tun daga wannan lokacin. Zuwa wannan lokacin, Ruben Amorim cikin jerin sunayen masu horarwa da ake tunanin za su zama sababbin masu horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. To shine kan gaba wajen samun tabbacin ka iya kasancewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Ba mamaki a wata kakar za mu ga Ruben Amorim a matsayin sabon kocin AC Milan domin fafata a gasar Serie A. Wani abin sawa a hannu ne aka ga 'yan wasan Portugal sun sa, wanda ke ɗauke da sunayen duka 'yan wasanninsu da su wakilce su a gasar cin kofin duniya. Abin da ya fi jan hankalin shine an gano sunan ɗan wasa Diogo Jota. A wannan lokacin Portugal tana ta fito da sabbin abubuwa abin duba, yanayin saukar su, shigar su, zuwan su masaukin su da dai sauran abubuwan da su fi hankali. Ba mamaki a wannan lokacin Portugal ka iya samun damar kasancewa World Champions karo na farko a tarihi. Baya bayan abin da suka faru tsakanin Gvardiol da Real Madrid da makomar Real Madrid da canja akala wajen sauya cinikayya. Cinikayyar Cucurella ta ƙara fito da wani darasi. Labarai sun fito daga wajen Manchester City kan cewa Gvardiol ya amince zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar, har ma da yarjejeniyar ƙarin albashi mai yawa da zai samu a Manchester City zuwa shekara ta 2032 zai kasance abin duba. 2033 wa ɗan wasa Gvardiol a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wani sabon babin zai buɗe ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca. Daga nan ma Manchester City ana tunanin za ta iya miƙa kimanin tayin pound miliyan 70 wa ɗan wasa Braithwaite na baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Duk da cewa cinikayya ka iya zuwa da ƙalubale sakamakon shi mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton yanzu, David Moyes, yana kallon ɗan wasan a matsayin ɗan wasa mai muhimmanci, hakan ka iya zama haida ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma ba kasafai 'yan wasa suka fi rejecting manyan ƙungiyoyi ba a gaban da ya kasance sun samu tayin da ya kasance zai iya zo musu da damammaki kamar haka: albashi, girman ƙungiya, nasarar ɗaukar kofi da dai sauransu. A gasar cin kofin duniya na 2022, mintuna kusan 300 da ƙari ne Vinicius Junior ya shafe kafin ya samar da ƙwallo ta farko ga Brazil a gasar cin kofin duniya. Amma a wannan lokacin, cikin 'yan mintunan da suka gaza mintuna 80, Vinicius Junior ya samar da ƙwallonsa ta farko ga tawagar ƙasar Brazil. Wannan zai kasance abin duba.
A wannan lokacin da suna tare da Don Carlo Ancelotti. Bayan tashi a wasan jiya da suka kunnen doki da Morocco, Vini ya maganta akan ya samu ƙwarin gwiwar ganin cewa Ancelotti na tare da shi a tawagar ƙasa zai kasance abin duba. Menene ya kai su America? Lashe gasar cin kofin duniya, kuma wannan shine abin harin su, in ji Vinicius Junior. Ga Manuel Neuer nan wanda ya kasance ya samu damar wakiltar ita German ɗin a mabambantan shekaru. Idan muka ɗauko lissafi, wakilci biyar kenan a gasar cin kofin duniya, kuma ya kasance ɗan wasa na farko a tarihin Jamus wanda ya samu damar wakiltar ƙasar wanda yake da shekaru kamar sa. Wannan zai kasance abin duba a wannan lokacin German ta fara da kafar dama. Me kuke tunanin zan ce akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Ina, ai bidiyo na musamman yana nan zuwa. Wannan cinikayyar da Real Madrid take alaƙanta ta da kasuwar cinikayya ta baza da makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, sabon jagorancin Florentino Perez a matsayin sabon shugaban ƙungiyar da ya kasance ya lashe zaɓe, zai kasance abin duba a kasuwar cinikayya, bita da kullun diflomasiyyar ƙwallon ƙafa tare da mafarkin kasancewa European Champions da kuma ci gaba da jagorancin kasancewa King of Europe. Wannan shine fatan ƙungiyar ƙwallon.